Gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya kawo ziyara jihar Kano domin jajantawa bisa abin da ya faru na kisan gillar da wasu ɓata gari suka yi wa 'yan asalin jihar a yankin Uromi da ke jihar. Masarautar Zazzau ta sanar da dalilinta na soke hawan bariki a wannan sallar. Cibiyar yaƙi da cututtuka a Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane 118 cikin watanni ukun farkon wannan shekarar. Daga ƙasashen ƙetare, an kashe sojoji da dama da sauran jami'an tsaro sa kai a wani hari da mayaka masu iƙirarin jihadi suka kai a Burkina Faso. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya jajantawa gwamnati da al'ummar jihar Kano bisa abin da ya faru na kisan gillar da wasu ɓata gari suka yi wa Hausawan Arewa a yankin Uromi da ke jihar Edo, waɗanda yawancinsu 'yan asalin jihar Kano ne. Gwamnan ya bayyana haka yayin da ya ziyarci gwamnan jihar Kano a ranar Litinin ɗin nan. Ya ce sun zo Kano ne shi da tawagarsa domin miƙa saƙon ta'aziyya kan kisan gillar da aka yi wa 'yan asalin Kano a Edo da kuma tabbatar da cewa za a yi adalci. Ya ce a yanzu haka an kama mutane 14 da suke zargi suna da hannu wajen kashe Hausawan 'yan asalin Kano, kuma suna tsare a yanzu haka. Gwamnan na Edo ya ce ba don ana hutun sallah karama ba, da tuni an miƙa mutanen Abuja kamar yadda babban sufetan 'yan sandan Najeriya ya ba da umarni. Ya tabbatarwa da mutanen Kano cewa za a yi adalci a wannan lamari da ya faru a Edo. A nasa jawabin, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya nuna takaicinsa kan abin da ya faru a jihar ta Edo ga al'ummar Hausawa na Kano. Yana mai cewa za su haɗa kai da gwamnan na Edo domin tabbatar da adalci. Haka kuma gwamna Yusuf ya gode wa gwamnan na Edo Monday Okpebholo a bisa yanda ya nuna damuwa da kuma matakan da ya ɗauka da tabbatar da adalci, ciki har da dakatar da ayyukan 'yan sintiri da aka samar ba bisa ƙa'ida ba a jihar. Masarautar Zazzau ta sanar da soke hawan bariki a wannan sallar ta bana, ɗaya daga cikin haye-hayen shagulgulan sallah na al'ada da masarautar ke gudanarwa a washegarin idin ƙaramar sallah. A bisa al'adar hawan bariki, Sarkin Zazzau yakan kai wa gwamna gaisuwar sallah tare da duk hakimansa, yayin da mazauna za su yi dakon waɗanda ke haye-haye dawakai a gefen titi, su ma suna yi wa sarki gaisuwar ta ban girma. Sarki yakan jagoranci tawagar masarautar ta Zazzau inda zai ratsa ta cikin garin Zazzau, sannan ya shiga unguwar Sabon Gari inda zai ziyarci gwamna a gidan da aka tanada tun zamanin Turawan mulkin mallaka. Sai dai wata sanarwa da mai magana da yawun masarautar Zazzau Abdullahi Aliyu Kwarbai ya fitar ya ce an soke hawan sakamakon dalilai na aikin gyaran titi da shimfiɗa sabuwar kwalta da ake yi akan hanyar Kofar Doka zuwa Kwanar Agoro. Ya ce wannan aikin hanya da ake kan yi zai kawo cikas ga masu haye-hayen dawakai da kuma al'umma baki ɗaya. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa masarautar Zazzau ta soke hawan bariki da ake gudanarwa washegarin sallah ƙarama. Cibiyar yaƙi da cututtuka a Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane 118 a cikin watanni ukun farkon wannan shekarar sakamakon harbuwa da cutar zazzaɓin Lassa, wanda ke kunshe a cikin wata sanarwa da shugaban sashen yada labarai na cibiyar Sani Datti ya bayar. A cewar Datti, mutane 3,465 ne aka yi zargin sun harbu da zazzaɓin Lassa a tsakanin watan Janairu zuwa watan Maris na wannan shekara a ƙananan hukumomi 91 na jihohi 33. Sanarwar tasa ta ƙara da cewa ma'aikatan lafiya 20 na daga cikin waɗanda suka harbu da zazzaɓin na Lassa. Takwas daga cikin ma'aikatan lafiyar da suka harbu sun fito ne daga jihar Ondo, huɗu daga jihar Bauchi, yayin da Taraba da Ebonyi da Gombe Da Benue da kuma Ogun suke da ɗaya ɗaya ko biyu da suka kamu. Domin daƙile yaduwar wannan cuta, cibiyar yaƙi da cututtuka ta ce ta aiki da jami'an kai ɗaukin gaggawa zuwa jihohi 10, waɗanda suka hada da Kogi da Plateau da Ondo da Edo da Bauchi da Ebonyi da Taraba da Benue da Gombe da kuma jihar Nasarawa. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta ce ta kama mutum ɗaya bisa zargin kashe wani jami'in tsaron sa kai a filin Idi. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce wani matashi mai shekaru 20 ne ya daba wa jami'in wuka yayin da yake aikin kare tawagar Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu bayan sallar Idi a jiya Lahadi. Kazalika an ji wa wani matashi Aminu Suleiman mai shekaru 25 mazaunin unguwar Kofar Mata kuma jami'in sa kai rauni. Yana jinya a asibitin Murtala Muhammad da ke ƙwaryar birnin Kano. Ga ƙarin bayani daga tattaunawarsu da kakakin rundunar 'yan sandan na Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. A cewar sanarwar da DSP Abdullahi Kiyawa ya fitar, rundunar ta fara bincike kan lamarin, har ma ta gayyaci Shamakin Kano Alhaji Wada Isiyaku domin amsa tambayoyi. A ci gaba da shagulgulan ƙaramar sallah, gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya shirya ganawa ta musamman tare da masu kallo da sauraron tasoshin domin ƙara ƙulla danƙon zumunci da kuma ziyarar sallah. Taron wanda ya gudana harabar tashar ya samu halartar al'umma da dama, ciki har da ƙungiyar 'yan amanar Muhasa, wanda suka samu damar zantawa da ma'aikatan tashar, inda suka bayyana mana yadda suka ji daɗin wannan taro.
To gaskiya ne, alhamdulillahi, gaskiya dalilin da ya sa muka kafa wannan ƙungiya ta mu ta 'yan amanar Muhasa dalilai ne da dama, amma zan faɗi guda biyu zuwa uku daga ciki. Na farko gaskiya dalilin shine ƙarfafa zumunci a tsakaninmu, domin gaskiya tsakaninmu da ma'aikatan Muhasa akwai zumunci sosai. To wannan ne ya sa muka ce za mu kafa ƙungiyarmu ta 'yan amanar Muhasa. Sannan kuma dalili na biyu, kasancewarmu masu son ba da gudunmawa a kafafen yaɗa labarai, kuma gaskiya babu kafar yaɗa labaran da take ba mu dama sosai mu tofa albarkacin bakinmu a cikin shirye-shiryensu kamar Muhasa Rediyo.
Kamar dai yadda na yi sanarwa, na ke gaya muku cewa sunana Ashiru Yusuf Ƙofa, kuma ni ne mai jagorantar 'yan amanar Muhasa wa'anda suke bibiyan gidan rediyon Muhasa a social media. Akwai shirye-shirye masu ma'ana, masu inganci da kuma tunatarwa wa ake samar da su daga cikin wannan gida mai albarka. Hakan ya sa muka ƙirƙiri wannan ƙungiya domin ƙarfafawa ma'aikatanta gwiwa da kuma ƙarfafa musu gwiwa wajen samar da shirye-shirye masu inganci kamar yadda aka saba. Kamar yadda shi mai girma sakataren wannan ƙungiya ya faɗa cewa duk wanda kika samu a cikin ƙungiyar 'yan amanar Muhasa zai iya gaya miki duk wani shirye-shirye da ake akan lokacinsa da kuma ranar da ake gabatar da shi.
Gaskiya farin ciki na ba zai misaltu ba da zuwa Mahasa, saboda daman mu ba baki ba ne ba a Mahasa, mun riga mun zama 'yan gida, kuma mun zo mun ga jama'u, jama'u sun gan mu. Yadda aka nuna mana tarba ta mutunci da karramawa, gaskiya ba abin da za mu ce ga shugabannin gidan nan sai dai Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kansu, Allah Ubangiji ya sa a fi haka. Allah ya sa Ubangiji ya sa a fi haka, sannan kuma Allah Ubangiji ya daɗa ɗaukaka Mahasa Rediyo.
Shugabar kwamitin yi wa ɗaurarru afuwa a jihar Kano, Hajiya Azumi na Madibebeji, ta yi kira ga al'umma, musamman masu hali, da su taimakawa mutanen da ke gidajen gyaran hali domin rage musu damuwa da yanayin da suka tsinci kansu a ciki. Ta bayyana haka ne yayin da take miƙa shanu 12, shinkafa da kayan miya ga ɗaurarru a madadin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, domin su samu damar yin shagalin bikin sallah ƙarama. Hajiya Azumi ta jaddada cewa taimakon da aka kai ya dace da lokacin domin ɗaurarru su samu damar jin daɗin sallah kamar sauran al'umma. Ta kuma bayyana cewa hakan zai ƙarfafa su da kuma ba su ƙwarin gwiwar ganin canji a rayuwarsu. A nasa ɓangaren, mai magana da yawun gidajen gyaran hali na Kano, CSC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, ya nuna godiya ga gwamnatin jihar bisa wannan tallafi. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa.
Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa. Al'ummar Hausawa na gudanar da shagulgulan na sallah karama, inda Muhasa Rediyo da Talabijin ta zagaya wuraren da ake gudanar da wannan bikin sallah, inda a wannan rana suka zagaya gidan zoo da ke nan jihar Kano domin ganin yadda take wakana. Abokiyar aikinmu Maryam Shafi'u Sabaru ta haɗa mana rahoto dangane da wannan ziyara.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, yanzu nan mun shigo gurin rawa, zan ce muku gurin wasa da ake yi, wani sashi ne shi ma a cikin gidan zoo da ake, kamar yadda kuke kalla, ai ruwa Humaira tana hasko muku. Gashi nan yanzu mun shigo, shi ma sashi ne da ake gudanar da shagalin da a shagulgulan bikin sallah.
Gaskiya farin cikin ya wuce misali. Yadda na ga mutane suna annashuwa, kowa yana haba-haba, kowa farin ciki a fuskarsa. Shi yasa ni ma muke zuwa da iyalanmu don mu taya wannan murna.
Yanzu ma gaida iyalai.
Wallahi 'ya'yan yayye na da kawu.
Wane kalar abu ne da kika gani a gidan zoo da ya burge ki?
Wallahi kawai rayuwar da kowa yake yi yana ta burge ni, kowa yana nishaɗi.
Ana nishaɗi.
Nishaɗin sallah ba.
Mu kamar yadda kuke gani, gashi mun shigo ɓangaren na giwa, kamar yadda kuke kalla, ga ta nan a nan ta gama wasa da ruwa. Kuna kallo, ga mutane nan an zo da ana kewaye da ita, an zagaye ta, ana kallon ta abubuwan take yi. Yanzu ga bakinta nan ta juyo da shi kamar yadda kuke kalla.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana yadda ya yi wa ministan babban birnin tarayya FCT Nyesom Wike barazana. Tinubu ya yi wa ministan barazana kora idan manufofinsa ba su dace da bukatun jam'iyyar APC ba. Tinubu ya furta hakan ne a fadar shugaban ƙasa a Abuja yayin da Wike ya jagoranci wasu fitattun mazauna Abuja don kai masa gaisuwar sallah. Shugaban ƙasa ya tuna yadda Wike ya nemi cire Abuja daga asusun bai ɗaya na TSA domin samun 'yancin kuɗi da kuma inganta ayyukan raya birni. Ya kuma bayyana yadda ya jaddada muhimmancin la'akari da tasirin siyasa kafin yanke irin wannan shawara. Bola Ahmed Tinubu ya ce yana tuna yadda Wike ya zo wurinsa ya ce a cire su daga wannan TSA domin ya iya gudanar da aiki yadda ya kamata, kuma ya gabatar da buƙatarsa. Ƙungiyar limamai da malamai ta jihar Ogun ta aika saƙon ga gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Tinubu kan yadda wahalar da ake sha a ƙasar nan. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta aiwatar da manufofi da shirye-shiryen waɗanda suka shafi jin daɗin jama'a domin rage wahalhalun da al'umma ke fuskanta. Wannan kiran na ƙunshe ne a cikin saƙon sallah da sakatariyar ƙungiyar Imam Tajuddin Adewumi Mustapha ya sanya wa hannu. Ƙungiyar ta bayyana cewa matsin tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar nan ya jefa mutane da dama cikin halin damuwa. Ta ce saboda haka akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakan da za su kawo sauƙi ga al'umma. Sun bayyana cewa yanzu lokaci ne da ya kamata a ci gaba da yin addu'a domin samun taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin lamuran. Dole ne a nemi Allah ya yi wa shugabannin jagoranci, ya taimaki al'umma tare da yin addu'a don samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasar tattalin arziki. Cibiyar da ke daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC ta ce ta samu mutum 3,465 da ake zaton zazzaɓin lasa ne ya kama su, inda aka tabbatar da mutum 645 da suka kamu da cutar, sannan kuma mutane 118 suka rasu a tsakanin watan Janairu zuwa watan Maris ɗin shekarar 2025. Cibiyar ta faɗi haka ne a ranar Lahadi, inda ta ƙara da cewa barkewar cutar ya shafi ƙananan hukumomi 91 na jihohi 33 na ƙasar nan. Darakta janar na cibiyar Dr. Jide Idris ya bayyana cewa Ma'aikatan lafiya 20 sun kamu da cutar a jihohin da suka hada da Ondo da Bauchi da Edo da Taraba da Ebonyi da Gombe da Benue da kuma jihar Ogun. Cutar sankarau ta ci gaba da yaɗuwa a Najeriya, inda ta yi sanadin rasuwar mutane 60 a jihar Kebbi, kamar yadda ƙungiyar likitoci marasa iyaka MSF ta bayyana. Teresa Krug, jami'ar yada labarai ta MSF, ta ce cutar na bazuwa kamar wutar daji a arewa maso yammacin Najeriya, musamman a jihohin Sokoto da Kebbi. A cewar ta, jihar Kebbi ta fi yaɗuwa a bana, inda cutar ta bulla a ƙananan hukumomin Gwandu, Jega da Alero. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa na CDC ta tabbatar da mutuwar mutum 74 da cutar a jihohi 21 da Abuja. Jihohin Katsina, Sokoto da Kebbi na cikin wuraren da cutar ta fi kamari. Sani Datti, jami'in hulɗa da jama'a na NCDC, ya bayyana cewa hukumar ta tura jami'anta domin daƙile yaduwar cutar a yankunan da abin ya fi shafa. A cikin shekarar 2025 kaɗai, mutane 807 ake zargin sun kamu da sankarau, inda cutar ta haddasa mutuwar 74 daga cikinsu. Jihohin da suka fi fuskantar barazanar cutar sun hada da Kebbi, Katsina, Sokoto, Jigawa, Yobe, Gombe, Adamawa, Borno da wasu yankuna har da Abuja. To daga ƙasashen ƙetare kuma, jama'a a Burkina Faso sun ce an kashe sojoji da dama da sauran jami'an tsaron sa kai a wani hari da mayaka masu iƙirarin jihadi suka kai. Sun ce mayaƙan ƙungiyar ta JNIM mai alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida sun ƙwace iko da garin Diapaga a ranar Juma'a. Rahotanni sun ce mayaƙan sun fatattaki wani barikin soji inda suka kashe mutane 52. A lokacin hada wannan rahoto, hukumomi a Burkina Faso ba su ce komai ba kan lamarin. Amma tun bayan ƙwace mulki a shekarar 2022, gwamnatin sojin ƙasar ke fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga a ƙasar. To baki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar muhimman kanin su da aka je tun da farko. Kun ji cewa gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya jajantawa gwamnatin da al'ummar jihar Kano bisa abin da ya faru na kisan gillar da wasu ɓata gari suka yi wa Hausawan Arewa a yankin Uromi da ke jihar ta Edo, waɗanda yawancinsu 'yan asalin jihar Kano ne. Masarautar Zazzau ta sanar da soke hawan bariki a wannan sallar ta bana, ɗaya daga cikin haye-hayen shagulgulan sallah na al'ada da masarautar ke gudanarwa a washegarin idin ƙaramar sallah. Cibiyar yaƙi da cututtuka Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane 118 a cikin watanni ukun farkon wannan shekarar sakamakon harbuwa da cutar zazzaɓin lasa. Daga ƙasashen ƙetare, jama'a a Burkina Faso sun ce an kashe sojoji da dama da sauran jami'an tsaron sa kai a wani hari na mayaka masu iƙirarin jihadi da suka kai. Labaran kenan a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa don ganin labaran ya zo gare ku. Sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.